Usmanu mai komai shi ke komai, mara komai baya komai Usmanu.
Ka yi haƙuri.
Allah, saurara.
Ayi kawai.
Kuma kowa ya zauna.
Ayi kawai.
Duk wanda yake tsaye ya zauna.
Ya aljanna ka fito lafiya.
Su zauna.
To.
Limamin Kona.
Ya limamin Kona.
Jama'a, mu kawo salatin Annabi goma goma.
Miliya mu yi salati goma goma ga Annabi.
Addu'a, ai salati goma goma.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
Gari ya waye.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Sarkin Zazzau, gari ya waye.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
Uban iya, ka saba da addu'a. Munafukai ba za su yi komai da kai ba.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
Amin, limamin Kona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Amin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Amin.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
Amin, limamin Kona.
Ya Allah, albarkan Fatiha da salatin Annabi, wannan taro mai albarka, Allah sa a yi shi lafiya, Allah sa a yi shi lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, albarkan Fatiha da salatin Annabi, mai martaba Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara gudunmuwa.
Amin, limamin Kona.
Allah ya ƙara taimako.
Allah so haka.
Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin.
Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya.
Amin.
Amin.
Kuma ya Allah, muna godiya gare ka, ka ba mu ni'ima. Allah ka ƙaro mana albarka. Birni da ƙauye, Allah ka ba mu wani birni da ƙauye.
Amin.
Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
لا إله إلا الله الحليم الكريم.
Amin, limamin.
لا إله إلا الله العلي العظيم.
Amin, limamin
سبحان رب السماوات السبع والأرضين السبع وما فيهن وما بينهن ورب العرش العظيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Ki daɗa ma lafiya, uban magajin gari.
A saurara da Allah. Allah shi sarki, Allah shi ƙara ma sarki lafiya. Ran sarki ya daɗe. A rana irin ta yau, rana ta gaisuwan fada, 'yan majalisa, hakimai, dagatai da masu anguwanni da harɗo-harɗo akan zo don a yi gaisuwan sallah ga mai martaba Sarkin Zazzau.
Ran sarki ya daɗe.
A yayin wannan gaisuwa akan gudanar da jawabai irin na aiki wanda kowane shekara aka saba shi. To a wannan bana ma Allah ya ba da wannan iko, duk da ba a yi biki na hawan sallah ba saboda dalilai wanda mai martaba da majalisa suka sanar, saboda tausaya ma 'yan uwanmu wanda Allah ya karɓe su a yayin harin bam da ya faru a Sabon Garin Zaria. Da fata Allah shi gafarta musu. To amma duk da haka, saboda mahimmancin wannan rana, mai martaba ya amince yadda aka saba a zo a gudanar saboda a yi ma hakimai, dagatai tambihi na aiki. To kuma a irin wannan jawabi an saba Iyan Zazzau shi kan karanta jawabi na mai martaba a wannan rana.
Ran sarki ya daɗe.
Don haka za a gudanar da wannan jawabi. To Allah sai a saurara don a ɗauki umarni. An saba yi wannan taro a waje ne yadda zai ɗauki kowa da kowa, amma saboda albarka da aka samu a wannan safiya ya sanya mai martaba don tausayawa ya ce a shigo gaba ɗaya cikin wannan majalisa don a gudanar da wannan taro.
Ran sarki ya daɗe.
Haka su ma wanda suke waje an haɗa abin da za su iya jin dukkan wannan jawabi da za a yi.
Allah ya taimaki sarki.
Ran sarki ya daɗe. Don haka zan miƙa mai girma Iyan Zazzau don ya gudanar da jawabi. Kabiru, na jawabi.
Namijin duniya, uban shantali.
Gaishe ka waziri.
Uban sarkin lema mai Allah, uban babban zagi. Wani ne?
Gaishe ka wazirin iya.
Gaishe ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai martaba Sarkin Zazzau,
Ran sarki ne.
‘yan majalisar sarki, hakimai, dagatai, masu unguwanni, arɗo-arɗo,
A kashe waya.
malamai, sauran jama'a, assalamu alaikum.
Kashe waya.
Kamar yadda aka saba, mai martaba ya umarce ni in karanta jawabinsa
Ran sarki ne.
wanda yake na aiki ga ma'aikata waɗanda lissafa nan da sauran jama'a na ƙasar Zazzau baki ɗaya.
Allah ya taimaki sarki.
Daga farko mai martaba ya ce a yi godiya ga Allah subhanahu maɗaukakin sarki wanda ya raya mu har muka kawo wannan rana ta yau. Kuma mai martaba ya ce yana fata ibada da muka yi a wannan wata na Ramadan da ya wuce, Allah ya sa wannan ibada tamu karɓaɓɓiya ce.
Ran sarki ne. Amin.
Mai martaba na fata Allah ya sa mu rayu da shi da mu duka mu ga na baɗin baɗaɗa.
Amin. Amin.
Mai martaba ya ce maganan farko shine maganan tsaro kamar yadda aka saba kowane shekara.
Ran sarki ne.
Kamar yadda aka sani, harkan tsaro shine ginshiƙin aikin masarauta baki ɗaya. Mu tsare lafiya da dukiya har da gwargwadon hali rayuwar mutane da aka sa a hannunmu. A dukkan wani al'amura na rayuwa, musamman a wannan yanayi da muke ciki a ƙasa baki ɗaya, harkan tsaro na buƙatar cikakken kula da sanya ido saboda baƙin da ke shigowa jihar Kaduna da masarautar Zazzau waɗanda suka sami laluran tsaro a jihohinsu. Don haka mai martaba na buƙatar hakimai da dagatai da sauran ma'aikatanmu na masarauta baki ɗaya, har da ma sauran jama'a, da su sanya ido ƙwarai tare da baiwa jami'an tsaro cikakken haɗin kai ta wajen ba su rahoto na gaskiya game da baƙin ido da ba a san su ba, da inda suke ɓoyewa, da duk wasu wurare da suke aikata miyagun laifuffuka kamar sace-sace, fashi da makami, satan shanu da sauran irinsu.
Ran sarki ne. Ran sarki ne.
A halin yanzu idan ɓarayi suka saci shanu, abin mamaki daga bayan nan sai kuma su koma wajen mai shanu su ce sai ya fanshi shanun shi. To wannan ba daidai ba ne ko ƙanƙani, zaluncin ya yi yawa ƙwarai da gaske. Haka kuma manoma suna cikin zulumi musamman a ƙauyuka. Da zarar manomi ya sayar da kayan amfanin gona ko wata dabba, nan da nan ɓarayi za su bi shi gida cikin dare su karɓe abubuwan nan da ya sayar, in bai bayar ba kuma ya rasa ran shi ko lafiyar shi.
Gyara numfashin duniya, gyara balarabin sarakuna, gyara jikan sango, gyara uban iya, uban madaki, uban Turaki Aminu, namijin duniya, uban magajin gari mai Allah.
Mai martaba ya ce haka kuma duk inda aka ga mutane da ba a yarda da su ba, kada a saki jiki da su don kar cewa ɓarayi masu sace mutane suna garkuwa da su don samun kuɗi. Sai a yi hanzarin sanar da hukuma don ɗaukar matakin da suka fi dacewa.
Ran sarki ne.
Ana sanar da hakimai da sauran jama'a da su ci gaba da sanar da jama'a cewa duk inda aka ga wani ƙunshi, leda ne ko jaka ne ko akwati ne, to kai ko da mota ma wanda aka ajiye ba tare da sanin wanda ya ajiye ba, to kada a taɓa. Ɗungum kar a taɓa, sai a yi gaggawan sanar da hukuma, don shi ne zai bai wa hukuma damar kawar da irin wannan miyagun abubuwa a kan lokaci don kare al'umma baki ɗaya.
Ran sarki ne. In mai son banza ne zai ɗauka.
Mai martaba ya ce yana jawo hankalin iyaye da su tabbatar da suna sanin halin da 'ya'yansu ke ciki. Kada su yi nisa da su, kada su yi sakaci da su, su kwana su tashi ba su san inda suke ba. Rashin sanin halin da 'ya'ya ke ciki yana jawo yara su shiga harkar shaye-shaye, kayan maye da ke sanya maye da aikata manyan laifuka. Haka kuma sanya ido a kan yara yana rage yawan satan yara. Babu shakka mai martaba ya ce wannan satan yara mu nan ya yi mana sauƙi, amma har yanzu yana ci gaba a wasu sassa na ƙasar nan baki ɗaya. Saboda haka iyaye su sa ido a kan 'ya'yansu, su san kwanansu, su san tashinsu, su san inda suke. Haka kuma a kula da irin abokai da yara ke yi, domin abokansu nan ne su ne suke jawo, suke shigar da su irin wannan mugayen hanyoyi. Mai martaba na ƙara kira ga dukkan jama'a da su guji yaɗa jita-jita wanda shi ke kawo wargajewar zaman lafiya. Saboda haka ana jawo hankalin jama'a da su ci gaba da tattalin zaman lafiya da girmama ra'ayoyin juna don tabbatar da
Allah ja zamaninka Shehu Sarkin Zazzau. Namijin duniya.
Gyara sannan a lafiya.
Tabbatar da lafiya da zaman lafiya mai dorewa da inganta zumuncin da ke tsakanin al'umma baki ɗaya.
Ranka sarki daɗe.
Hakimai, dagatai da masu unguwanni ana sanar da su cewa wajibi ne su sanya ido akan irin mutane da dillalai ke sayar musu da gidaje, filaye ko gonaki don kaucewa sayar ma miyagun mutane. Mai martaba na ƙara baiwa hakimai shawara da umarni ga masu unguwanni cewa lallai idan za a sayar da irin waɗannan wurare, a bi ta hanyar doka da aka saba, kuma a riƙa amfani da wani fom da ake kira Form A da B. Wannan Form A da B shi ke tabbatar da mai mallakin wannan wuri, ya kuma tabbatar da sanin wanda zai saya. Yana aiki ƙwarai da gaske tun ba a karkara ba, inda babu takardar mallaka na gwamnati da ake kira C of O. Magana na uku shine maganar kiwon lafiya. Mai martaba na miƙa godiya ta musamman ga shugabannin ƙananan hukumomi da suka gabata, hakimai, dagatai, masu unguwanni da arɗo-arɗo, saboda gagarumin gudunmuwa da jajircewa da suka bayar wajen ganin an sami nasarar kawar da cutar ciwon shan inna, wato polio. Wannan polio a watan gobe, in Allah ya so, 20 ga shi ake tabbatar da za a ba Najeriya takardan an rabu da wannan ciwo. Mai martaba na fata za mu kai wannan lokaci kuma a tabbatar da an samu wannan takarda cewa mun rabu da ciwon polio. Amma kuma duk da haka, mai martaba na jawo hankalinmu kar a yi sakaci, domin ba za a daina aikin wannan rigakafi na polio ba. Mai martaba na fatan sabbin shugabannin ƙananan hukumomi na yanzu za su ci gaba da haɗa hannu da hakimai don ganin an sami nasara wajen gudanar da dukkan rigakafin cututtuka a faɗin lardin Zazzau da jihar Kaduna da ƙasa baki.
Ranka sarki daɗe. Allah ja zamaninka uban Shantali, namijin duniya uban Shamaki mai Allah.
Duk da haka, mai martaba na kira ga iyaye lallai su ci gaba da kai yaransu don a yi musu rigakafin cututtuka, ba lallai ba iya ba na polio kawai ba, musamman baƙon dauro, tsinkau-tsinkau, amai da gudawa da sauran irinsu. Haka kuma ana buƙatar jama'a da su ci gaba da ba da labarin ɓullar ciwuka kowane iri ga hukuma mafi kusa cikin hanzari don ɗaukar mataki a kan lokaci. Wannan rigakafi mai martaba na so a ƙara shi har zuwa cikin dabbobi, tun ba shanunmu da awaki da ake kiwo ba. Idan an samu ɓullan wani ciwo, to arɗo-arɗo da fulani-fulani su yi ƙoƙari yadda za su sanar da hukuma da wuri, tun ma ba irin ciwon tsuntsayen nan da ya ɓullo kwanan nan ba.
Sha'anin ilimi, a kullum Mai Martaba na kira ga iyayen yara da su kai yaransu makarantu domin samun ilimin addini da na zamani mai zurfi don kyautata ɗa'arsu da kuma ciyar da ƙasa gaba don a taimaki rayuwarsu duniya da lahira. Saboda haka ina kira ga gwamnatocin ƙananan hukumomi, jiha da na tarayya, da haɗin gwiwar masu hannu da shuni da iyayen yara da su baiwa yara ilimi mai inganci, ƙasa ta ƙara samun ci gaba ta fannoni daban-daban. Amma hakan ba zai samu ba sai an fara tuntuɓa tun daga matakin farko kamar haka. Wajibi a sanya yara a makaranta firamare da na islamiyya. Da zarar sun kammala wannan karatu, za a samu waɗanda za su wuce gaba, wato sakandare.
Allah ya ja zamanin Saifu Sarkin Zazzau, namijin duniya, uban Turaki, uban iya, uban madaki, uban magajin gari mai Allah, uban waziri, namijin duniya.
Mai Martaba ya ce daga sakandare kuma za a iya samun ɗalibai masu hazaƙa sukan sami zuwa makarantu na gaba kamar su polytechnic, FCE da jami'o'i wanda ke ƙasar nan baki ɗaya. Rahoto ya zo ma Mai Martaba cewa har yanzu akwai jami'o'i wanda ba su iya saka guraben da aka ba jihar Kaduna da yara. To ya kamata a tashi tsaye tun ba yanzu ma da yake an samu jami'a a nan ta biyu a nan ƙasan a cikin garin Zazzau ba. Wannan jami'a ko sabuwa ita ce wanda FCE ta koma ta zama jami'a a yanzu. Muna godiya ga Allah da gwamnati da suka yi mana wannan, amma ya rage namu ne yanzu mu tashi tsaye mu tabbatar da mun cika wurin nan da yaranmu cikin wannan sabuwar jami'a. Kar mu bari ana kawo ɗalibai daga wani wuri su cika wurin, ko mu zo mu ne muke kuka da baya muna cewa jami'a a Zaria amma an ƙi ɗaukar 'yan Zaria.
Allah sarki, haka yake.
Sai aikin gona. A kowane lokaci Mai Martaba yakan kira ga jama'ar ƙasar Zazzau baki ɗaya da su ƙara tashi tsaye su mai da hankali akan aikin noman rani da na damina domin magance zaman banza da bunƙasa ƙasa da abinci. Ana fatan manoma za su rungumi noman rani na nau'in abinci iri daban-daban don su riƙa cike gurbin wanda aka samu kamfarsu a damina. Tun ba wannan daminan ba, wanda mun gode Allah yanzu ana samun ruwa, amma lallai ne mu yi noman rani domin a samu a cike gurbin gibi in an samu gibin da abinci. Mai Martaba na kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ƙananan hukumomi da su riƙa baiwa manoma isasshen takin zamani a rahusa mai sauƙi kuma cikin lokaci kafin ruwan shuka ya sauka. Wannan shekara babu shakka an yi ƙoƙari an raba takin nan da wuri, ruwan ne bai zo da wuri ba. To amma yanzu Allah ya sauke ruwa. Yin haka zai sa manoma su sami natsuwa da himma wajen ganin noma, sun yi noma mai yawa domin al'umma ta samu isasshen abinci za ta amfana har ma ta taimaki maƙwabtan. Mai Martaba na kira ga manoma da su guji kwashe amfanin gonarsu gaba ɗaya suna sayarwa, domin daga baya sukan koma suna siyowa kuma suna yin awo a farashi mai tsada. Manomi ya riƙa tattali bayan amfanin gonarsa, ya tabbata ya keɓe wanda zai ishe shi da iyalinsa, sannan ya sayar da saura don ya sami abin masarufi.
Allah ja zamanin ka Shehu Sarkin Zazzau, uban maji kira, uban bardan ƙerariya, namijin duniya, uban sarkin ruwa mai Allah. Gyara numfashin.
A bana gwamnatin jihar Kaduna ta tanadi takin zamani don sayarwa ga jama'a, manoma da sauran masu buƙatar noman rani a rassanta daban-daban da ke faɗin jihar Kaduna. Don haka ana sanar da kowa da kowa wanda ke noma da ya hanzarta tuntuɓar jami'in aikin gona na ƙaramar hukumarsa da ke reshe a kowace ƙaramar hukuma cikin faɗin jihar Kaduna. Har ila yau, Mai martaba na roƙo ga gwamnatin tarayya, jiha da ƙananan hukumomi da su ci gaba da tallafawa 'yan makaranta da suka gama karatunsu amma ba su da aikin yi, don taimaka musu da rance ko tallafi saboda su rungumi aikin gona don dogaro da kai, maimakon su riƙa zaman kashe wando da jiran aiki daga wurin gwamnati. Mai martaba na kira ga manoma da su guji yin shuka a hanyar wucewar shanu, wato labi. Ta wannan hanya ne shanu ke wucewa zuwa mashayar ruwa. Makiyaya kuma su guji shiga gonakin manoma don kauce wa yi musu ta'adi da amfanin gona. Ana bukatar manoma da makiyaya su mutunta ra'ayoyin juna don tabbatar da zaman lafiya mai dorewa a lardin Zazzau, jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya. Mai martaba na addu'a Allah ya ba mu damina mai albarka.
Amin.
Ranka sarki ya daɗe. Namijin duniya, uban Yariman Zazzau, uban sarkin Kudu mai Allah, uban sarkin dawakin tsakar gida.
Da ƙarshe, mai martaba na bukatan hakimai da dagatai dukkanmu da sauran jama'an ƙasa baki ɗaya da su sanya malamai da limamai su ci gaba da yin addu'a don yi wa masarautar Zazzau da jihar Kaduna da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya yadda za a samu dawwammamen zaman lafiya. Zaɓaɓɓun shugabanni baki ɗaya su ma su sa a yi addu'ar samun zaman lafiya mai dorewa. Fatan Allah ya ba su hazaƙa da hangen nesa da juriya da riƙon amana da yadda za su aiwatar da ayyukan da suka yi alƙawari cikin nasara.
Allah ya ja zamani.
Amin.
Amin iya.
Mai martaba kuma yana ma waɗannan zaɓaɓɓun shugabanni murna na cin nasara da suka yi a zaɓuɓɓukan da aka yi.
Ranka sarki ya daɗe.
Yana musu addu'a Allah ya sa su yi aiki lafiya.
Amin.
Su kuma gama lafiya.
Amin.
Dama aikin shi ne wannan. Gyara numfashin duniya, uban iya.
Mai martaba ya ce ko da yake kowa ya sani, ya ce a ƙara faɗa mana cewa dalilin da ya sa aka soke hawan sallah da hawan daushe shine saboda tashin bam da ya faru a Sabon Gari Local Government, wanda rayuka kusan 30 suka rasu. Mai martaba ya ce yana fata Allah zai musu gafara wanda suka rasu.
Amin.
Kuma wannan abu kar Allah ya sake kawo mana shi a wannan ƙasa namu, yankin na Zazzau Emirate da kuma ƙasa baki ɗaya.
Amin. Amin.
Gyara numfashin.
A ƙarshe, mai martaba ya ce yana sa mana albarka, kuma yana fata za a je a ci gaba da addu'o'i yadda aka saba.
Ranka sarki ya daɗe.
A yi kuma shagulgula a hankali tun da ga dalilin da ya sa aka soke hawa.
Ranka sarki ya daɗe.
To a rage kaɗe-kaɗe da bushe-bushe a wannan lokaci.
Ranka sarki ya daɗe.
Mu yi addu'a Allah ya kai mu babban sallah lafiya.
Amin.
Mai martaba ya sa mana albarka. Kuma ina fata Allah ya kai mu sallah babba cikin rayuwa.
Amin. Gaishe ka baban.
To, a saurara. A saurari jawabin mai martaba Sarkin Zazzau a wannan gaisuwa ta fada wanda Iyan Zazzau, hakimin Sabon Gari ya karanta, tare da fatan hakimai, dagatai, masu unguwanni da harɗo-harɗo za a yi aiki da abin da aka ji. Wannan shi ya kawo ƙarshen wannan jawabi ta farko. Bayan an yi addu'a, da hakimai da 'yan majalisa za su zama cikin majalisa, amma sauran dagatai, masu unguwanni da harɗo-harɗo, to su an riga an.
Amin. Amin. Gaishe ka Magajin Musa, gaishe ka ɗan jemagen Zazzau.
To, a saurara. Bisa wannan jawabi da, to, shi ne.
Kinsu da kyau alheri. Gyara kinsu da kyau, Ubangijin ba. Gyara kinsu da kyau, Ubangijin.
To, saurara, kamar yadda muka yi faɗa cewa bayan an sallami dagatai da sauran jama'a, su hakimai za su zama a cikin majalisa domin za a ci gaba da jawabi irin na aiki da ya shafi gundumomi. Don haka za a yi addu'a, za a yi ma ƙasa addu'a, sannan su an sallami dagatai da masu unguwanni. Limamin Kona.
Gyara mai nasara da
Mu kawo salati Annabi goma goma.
Yi salati goma goma ga Annabi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Amin.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin, liman.
اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، وتجمع بها أمورنا، وتلم بها شأسنا، وتصلح بها غائبنا، وترفع بها شاهدنا، وتزكي بها أعمالنا، وتلهمنا بها رشدنا، وترد بها ألفتنا، وتعصمنا بها من كل سوء في الدارين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك الفوز عند اللقاء ونزل الشهداء، وعيش السعداء، والنصر على الأعداء.
آمين. آمين. آمين.
والنصر على الأعداء. والنصر على الأعداء.
آمين.
برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.